Idan ka ga cewa baka cika manta abubuwan da suka faru da kai tun can tale-tale ba, for example tun kana yaranta, damuwarka shine manta abubuwan da suke tare da kai yanzu in space and time. For example, ka yi hadda yanzu yanzu amma ba za ka iya kawo ta ba, ka manta. Kana cikin hira da wani sai ka manta ma me za ka faɗi a gaba. Gashi ka san mutum, ka haɗu da shi, amma sai ka manta ma menene sunan shi. Wani ma ya manta sunan yayan shi, ya manta sunan ƙanin shi. Idan aka baka wani logical abu aka ce ka tsara shi, ba za ka iya tsarawa ba. Idan ana shawari, ana neman a samu matsaya akan wata ƙadiyya, kai dai ba za ka iya ba da matsaya ba, sai dai wani ya bayar. Ga kuma yawan damuwa, ga rashin son mutane, rashin son shiga mutane, duka yana damun. Idan ka kana fama da irin waɗannan matsaloli, hippocampus na kwakwalwarka shine ya samu matsala. Ganin hippocampus kamar da ake ganin shi a cikin hoto a tsakiyar kwakwalwar mutum. Hippocampus shi ke da alhakin ajiye duk wani abun da ya faru da mutum, musamman ma ba da jimawa ba. Ka haddace wani abu yanzu yanzu, so zai zauna ne a cikin hippocampus. Ka san sunan wane wanda kake rayuwa da shi da kullum, zai zauna ne a cikin hippocampus. A lokacin da zaka tuno wannan abun da ka haddace ko wannan abun da ka sani, akwai cells da suke zagaye da hippocampus, su ne za su haska shi sai su tuna maka shi. Sheikh Dawudu Ibn Umar Al-Antaki yake cewa shi wannan hippocampus din yana nan ne kamar madubi wanda a cikinsa ake ajiye duk abubuwan da ka riƙe, musamman ma abubuwan da ka riƙe ba da jimawa ba. A duk lokacin da wata cuta da ake kira mardu Alzheimer ko Alzheimer's disease ta same shi, to zai kasance yayi tsatsa, sai kasance sauran sassan kwakwalwanka ba za ta na hango abun da ke cikinsa da kyau ba. Abun da yake cikinsa kuma shine abun da ka haddace ko abun da ka riƙe ɗazu ɗazun nan. So daga zaran wannan cuta ta same shi, sai kasance kwakwalwarka ba za ta na hango shi da kyau ba, saboda ya riga da ya yi tsatsa. So daga nan ne sai kaga cewa kana yawan mantuwa a bisa abubuwan da muka lissafo a baya. To menene mardu Alzheimer din, kuma ya aka take cutar da hippocampus na mutum? Mardu Alzheimer, Alzheimer's disease, ɗaya ne daga cikin types na cutar dementia. Duk da cewa ta fi samun mutane da shekarunsu ya nausa, amma dai har masu ƙananan shekaru ma takan same su jifa-jifa. Takan faru ne sakamakon abnormal growth, ma'ana tsira ko kuma haɓaka na wasu proteins guda biyu wanda yake ba a yanayin da ake buƙata ba, su ne amyloid da tau. Amyloid da tau, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su su kasance proteins guda biyu da suke zagaye da hippocampus domin su taimaka wajen aikinsa da sauran aikin ƙwaƙwalwa gaba ɗaya. So akwai wasu cells da suke zagaye da hippocampus ɗin da amyloid ɗin gaba ɗaya. So waɗannan cells ɗin su ne suke haska hippocampus domin su ɗauko information ko kuma abun da mutum ya riƙe su tuna masa shi. So a duk lokacin da aka samu abnormal growth na waɗannan cells guda biyu, tau da kuma amyloid, so sai ya kasance suna kakkashe waɗannan cells ɗin da suke zagaye da hippocampus. Wannan cells ɗin kuma da suke haska hippocampus ɗin domin su ɗauko information da ke cikinsa, so suna taimakawa shi hippocampus ɗin wajen girma da kuma rayuwa. So shi dama already ya riga da yayi tsatsa sakamakon wannan cuta ta Alzheimer's disease, sai kasance kuma cells ɗin da suke zagaye da shi su ma an riga da an kashe su sakamakon abnormal growth na waɗannan proteins guda biyu. So sai kasance shi wannan hippocampus ɗin yana shrinking, ma'ana yana matsewa, yana komawa baya. Komawa bayan sannan kuma da zai ke yi da kuma tsatsan da yi, wannan shi zai sa ba za ka ke tuna abubuwa da suka kamata ba ko kuma yadda ya kamata ba. Abubuwa da yawa ne suke jawo abnormal growth na waɗannan proteins guda biyu, tau da amyloid, amma commonest cause shine masturbation, istimna'i, sakamakon yana haifar da abnormal tururi, yana tashi daga jikin mutum yana shiga cikin kwakwalwarsa, consequently sai ya haifar da abnormal growth na waɗannan cells ɗin. Abinda suke faɗi cewa shi masturbation yana da amfani a jikin mutum, yana haifar da sinadarin dopamine, yana shiga kwakwalwarsa, yana ƙara mata ƙarfi, wannan ƙarya ne. Sex, asalin sex halattacce da za ka yi da iyalinka, wannan shi ne ke haifar da wannan sinadari yake ƙara mutum kaifin ƙwaƙwalwa. Amma shi masturbation mummunan tiriri yake haifarwa, saboda haka iya daga cikin causes da suke jawo shi hippocampus ci baya. Tuni likitocin musulunci suka yi zurfin bincike suka gano maganin da ke warkar da wannan matsala ta Alzheimer's disease, cuta ta mantuwa. Wannan magani da za mu faɗa yanzu yana da matuƙar tasiri sosai. Tasirinsa ya sa manyan likitocin da suke kiran shi Yadu Isa, Hannun Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Domin Annabi Isa alaihi salatu wassalam a duk lokacin da ya haɗu da mara lafiya yana fama da makanta ko kora ko makamancin haka, yana shafa shi, nan da nan Allah maɗaukakin sarki yake ba shi lafiya. Sakamakon yadda wannan magani yake wanke ƙwaƙwalwa, yake gyara hippocampus, yake ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa, shi yasa suke ce masa hannun Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ganin haɗin kamar haka. Na farko za a samu ƙaro kilo 3, ƙaro dai da ke fito daga jikin bishiya. Na biyu kuma za a samu masoro, luban zakar, mur. Waɗannan abubuwa guda uku gaba ɗayansu za a samu kilo 1 da rabi rabi, kilo 1 da rabi rabi. Na ƙarshe za a samu ud ko ud salib, za a same shi, shi kuma kilo 1. To idan aka samu waɗannan abubuwa gaba ɗaya, sai a haɗa su a zamanto da su gari, a daka su kenan su zamanto gari. So bayan sun zamanto gari, ana da zaɓi biyu ta hanyar amfani da su: ko dai a haɗa su da zuma, ma'ana zuman ta kasance kwatankwacin su, sai kasance yayi ruwa-ruwa, tunda za a ke ɗiban ƙaramin cokali ana sha sau uku a rana, ko kuma a haɗa shi da zuma ɗin amma ya zamanto yayi kauri ta yanayin da za a iya mulmula shi ya zamanto ƙwayoyi. So za a samu ƙwayan da za a haɗa ya kasance cikin ƙaramin cokali ne, amma kan level ɗinsa, ba sai ya totso ba, saɓanin wancan wanda za a sha, sai kasance ana shan ƙwaya ɗaya ɗaɗɗaya sau uku a rana. Da izinin Allah, idan mutum ya yi wannan, Allah maɗaukakin sarki zai ba shi lafiya. Hanzari ba gudu ba, yawanci irin waɗannan magunguna idan muka faɗa, za ga ana ta tambayar mu cewa ina za a same su, kaza da kaza da sauransu. Akan same su, babu maganin babu wanda ba a samun shi a cikin waɗannan abubuwa, sai dai kawai wataƙila ko su yi wahalan samu. So wani lokaci mutane suna son a faɗa musu magani wanda za su yi sauƙin samu a kusa da su. So amma ya danganta daga matsala zuwa matsala ne. Wani maganin tasirinsa ya kai cewa a faɗe shi ko da za ka sha wahala wajen neman sa, gwara ka sha wahala wajen neman sa kuma ka samu sauƙi. Allah maɗaukakin sarki ya bawa duk wani marar lafiya lafiya.